Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
Turƙashi, alhamdulillahi, masu saurare, ɗan musulunci dai, wato dai Murtala Asada Sunna a fakaice dai ya tona asirin ɗan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle, wato dai gwada cewa shine nan mai gidan Bello Turji Kacalla, sannan masu saurare shine nan yake siya musu motoci Hilux. Masu saurare, sau gyara zama tsaf domin jin kalar zafafa tare kuma da bidiyon da za mu samu ko a halin yanzu, wanda wato da ya Murtala Asada Sunna ya tona asirin Bello Turji, wato dai Bello Matawalle, ɗan ƙaramin ministan tsaro. Masu saurare, amma kafin nan zan su da kasance shi wannan shi na fa kenan zuwan ku na farko da sai farko mai albarka da ku subscribe ta kuma mana alamar ƙara sanarwa fa kamar haka. To saurare, yanzu dai bari mu samu ku bidiyon Murtala Asada Sunna, ku ji abin da ke wakana tare da yadda yanzu ake ƙoƙarin kama Bello Matawalle, ɗaya ministan tsaro.
Bello Turji ho, abin da ya sa kun ka je yanzu ya samu saɓani da ƙaramin ministan tsaro, kun san ko menene? Shi an mai gidansu da shi da su Dullu, sai sun ka zo haɗa ya haɗa su. Ƴan uwar Turji ka aure Sokoto, na taɓa yi muku wannan bayani. Sun ka hito za su tafi wani wuri, Dullu ya tare su ya musu walakanci. Turji ya yi hita da makamai, ya isku Dullu, ya yi yaƙi da shi, ya kashe Dullu. Tawagan mutanen Dullu sai Dodo ya kwashe su ya kai su gidan gwamnati. Sai Turji ya ga an hihita su sama da shi. Da nan haɗa ya fara tashi. In ba ku manta ba, Turji yana cikin ta'addanci ne, shi ministan tsaro yana gwamna, ya sa mataimaki ne ya hito yana cewa Turji yanzu shi ma ka bi da 'yan ta'adda ya kashi. Saboda mi? Saboda sannan ana zaune lafiya da shi. Duk wannan ishara da nika yi muku cewa matsalar arewacin Najeriya matsala ta mai girma, matsalar ga wallahi akwai 'yan siyasa ciki, akwai jami'an tsaro ciki, har mallamai akwai ciki, kowa akwai ciki. Abinda muka ce ku yi ta addu'a, duk wanda adda hannu cikin matsalar tsaro Allah ya tona mai asiri.
Wannan shi ne tonon asirin da aka yi wa Bello Matawalle da kwashin shi da musulunci shi Murtala Asada Sunna. Masu da yanzu kuma mu samu ku bidiyon da fito ce shi ya siya wa Bello Turji Kacalla mota, wato dai shi kansa ji Bello Matawallen. Masu tabbas yanzu an riga da shiga watan tonon asiri. Yanzu dai ga Bello Asada Sunna.
A mutumin da ya dan majalisar tarayya, ya yi gwamna, ya yi minista, wani ya hito ya huda ma duniya cewa ya yi sponsoring na 'yan ta'adda. Na kalubalance shi, nace ya sai ma Bello Turji sabuwar mota. Masallaci Bello Turji zai na da ita? Masallaci zai na da ita? To a yi inkarin ya sai ma Bello Turji mota. Na yi da'awa cewa ya sai ma Ado Aleru mota sabuwa, ita ma Hilux. Ado Aleru ga da 'yan jarida sun kai hira da shi cewa ka ɗauki kamar mutum nawa, yace shi bai ɗaukar mutum. Ba ka ɗaukar mutum, to ka kashe kamar, yace sai dai ya zo ya kashe. An ka ce ka kashe kamar mutum nawa, yace wallahi ba su da adadi. Ya sai mota ya bashi. In akwai mai inkari shi inkari. Halilu Sububun ga da Allah ya ba jami'an tsaro nasara sun ka kashe shi kashi na gila, wanda muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Nace ya sai mai sabuwar mota ya bashi. Irin waɗanda abubuwa ya kamata a yi inkari. Saboda haka ya kamata ku sani cewa Bello Turji asiri ne na Allah ya tonawa. Kuma wallahi duk wanda ya kalli jawabin Bello Turji ya san kaskanci Bello Turji yake. Ya tsorata, ya hirgita. Abinda zai baku mamaki, ranar da ya ji Christopher Musa ya ce za mu kawo gawar Bello Turji, sai gashi ya taho bayani. Wai wanda ya zagi Malam Isa Ali Pantami, wai shi ka cewa wai mai gidanmu mai albarka Christopher Musa. Yau shi Christopher Musa ya zama mai albarka saboda ya ce zai kawo gawarka? Kuma yawa Malam Isa Ali Pantami ƙarya. Wai Malam Isa Ali Pantami ya ce duk wanda ya shiga gwamnati ɗagutu na, yanzu gashi cikin gwamnati don an yi mai ministan sadarwa. Wai saboda jahilcin Bello Turji bai san ba ila ba Isa Ali Pantami an ministan sadarwa ba har yanzu. Saboda haka bai da bambanci da dabba. Kusa abin mamaki, wai sai gashi gurhane. Don Allah yanzu munan Sakkwatawa muna mancewa da motar da Bello Turji ya tare ya kunna mata wuta, mutane na ɗaɗewa ciki. Mu yanzu abin da muka jira, alƙawalin da Turu Birni sun kai ma na za a yi ma ahuwa a ce ai yanzu an karɓi tubanka, jiran muka su ba da sanarwa. Ina ba ku shawara, mutanen Zamfara, mutanen Katsina, mutanen Sokoto Gabas, kwagga Bello Turji ya halbe shi, kwagga Bello Turji ya halbe shi, umarni daga Murtala Bello. Kuma bi iznillahi Bello Turji, bi iznillahi ka gama shigowa hannu. Ai ƙaryarka ta ƙare. Ai tun da ka fara zagin malamai shikenan, baki ya kan ma dama bakin uwa gare, dama bakin uwa gare. Kun san dalili? Yar kagara babu kukan da bata yi ba akan Bello Turji. Tayi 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 ya bar wannan ta'addanci. Wannan shine adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Tayi tayi Bello Turji ya bar wannan ta'addanci ya ƙi bari, wallahi ta yi baran-baran da shi. Yau shege sai gashi sojoji na kora tai, wai yayi kagara. Ba ka yi baran-baran da ita wani kai ka wurinta. Baban Bello Turji, Usman Mani, mutumin kirki na. Kuna fahimta? Usman Mani mutumin kirki na. Kusa abin da ya faru, yayi baƙin cikin Bello Turji yasa wallahi ya tashi ya bar gari ya koma Kano, wani wuri da ake kira Kura ya zauna. Da can baƙin ciki ya ishe shi ya koma Jigawa yana harka te. Da can jami'an tsaro sun hakamo shi, wasu sun ka ce ai Turji na tura mai shanu. Haka an hakamo shi. Da Bello Turji ya ga an kamo ubanai, to ranar ta ya bada sanarwa, ya ce ya bada awoyi guda 6, wallahi in ba a dawo da ubanai ba zai tona mu Turzan Birni asiri, dan cewa wani abu zai faruwa. Wabba da uban Turji ya bada Hilux an hakawo mai, ko tambayan mu na shi. Saboda haka wallahi mu mun san jami'an tsaron Najeriya bi iznillahi sun gama kamo ka. Dama wasu annan suna tankwashe su, kuma yanzu Murtala Bello ya zaburar da jami'an tsaron Najeriya cewa abin kunya na, faɗuwar girma na, faɗuwar mutunci na, a ce wai irin Bello Turji, jahili ba kauye dan wanda yake dabba cikin daji, wai a ce ya gagari jami'an tsaron Najeriya. Wallahi sojojin Najeriya zaratan sojoji na, akwai waɗanda ƙwararri na, duk da bidiyo kai ka saki za su faɗi inda an kai bidiyon. Wai a ce wannan jahilin yana komawa da 'yan bindigogi, mu wallahi kaza. Ni abin da nika cewa, faɗi inda kake. To kana cewa wai mu bincika, wai mu bincika local government, local government na Zamfara, local government 14 a Zamfara, zaɓi local government guda ka faɗi in ba mu kamo ka ba. Yanzu mutane wallahi sun murje idanunsu, duk inda sun ka gane ka Murtala Bello ya ce su kamo ka. Ni ban son a kashe Bello Turji, wallahi ban son a kashe shi, son nake a kamo shi ga hannu don ya faɗi Turzan Birnin da sun kai sponsoring ɗine da waɗanda sun ka taimake shi, sannan a kira Murtala Bello shi mai jawabi. Ina yi muku alƙawari bi iznillahi ranar da duk an haka Bello Turji, ko ina an haka shi, sai Murtala Bello ya zo. Don haka mu ci gaba da addu'a, ya Allah ka ƙara ma jami'an tsaro ƙarfin gwiwa, ya Allah ka ƙara ba jami'an tsaro nasara, ya Allah Turzan ga na daji Allah ka wace su, Allah ka wace su, Allah ka tarwatsa su. Ya Allah, Turzan ga na birni Allah ka ƙara tona musu asiri. Ya Allah, duk mai wa harkar tsaro zagon ƙasa, ko babba ko yaro ko ɗan siyasa ko basarakin gargajiya, Allah ka tona mai asiri, sama ta faɗo. Ba wai a to Murtala Bello za ka wa bara kai, wallahi da ganin idanuna ka san ba wanda aka wa barazana ba. Wai ka ga mutum ya koma wai yayi burhane, eh za mu kamo ka, ni za ka kamo wa? Wallahi ka kamo uwarka ya fi sauƙi.